أعوذ بالله من شرور أنفسنا وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadan yau muna da kwana 2, shekara ta 1400 da nawa? Da 47, miladiya ta Isa alaihi salam, 2020 nawa? 6. Yau nawa ga wata? 19 ne ba? Masha Masha Allah. Qur'aniyun waɗanda ake kiransu ‘'yan tatsi ne, haka ne? Wanda bai yarda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Shin wannan mutumin musulmi ne ko ba musulmi ba? Musulunci ana yadda da saƙon Annabi Muhammad. Duk wanda bai yadda da saƙon manzon Allah ba, ba musulmi ba ne. Babban saƙon manzon Allah kuma shine Kur'ani. Mutane ga sunan dai suna sa bom su kashe musulmai, amma musulunci har yanzu bata kore su ba. Abinda musulunci take kiransu har yanzu, su gyara halayyarsu. Har yanzu a wajen kafirai su musulmai ne, a wajen musulmai ma na hakika wanda suka san musulunci ala sawab, su musulmai ne. Sai dai za a irga su a cikin ɓangaren munafukai. Ina fata ana ganewa. Allah ya datar da mu. Na'am.
Mai tambaya na biyu kuma mace ce take tambayan, mijinta ne ya tilasta mata da Ramadan ya yi amfani da ita, ba ta so, kawai dole ne ya sa ta yi mata. Shin ya matsayin azuminta yake da kuma azumin menene shi mijin, tunda tilasta mata yayi? Mace ce take tambaya, karmakallahu, mijinta ne ya tilasta mata da Ramadan ya yi amfani da ita, shin ya matsayin wannan azumin nasu yake?
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Okay, shikenan.
A tilastawa miji, a tilastawa mace ta tilastawa mijinta, mijinta ya neme ta, ko kuma ita ta tilastawa shi mijin ya tilastawa matarsa alhalin suna azumi.
Na'am.
Misali, a azumi yinin nan gaba ɗaya haramun ne mutum a ce ya kusanci matarsa. Idan ka kusanci matarka haramun ne. Ina fata an gane.
Na'am.
To sai matar ba ita ce ta nemi mijin ba, mijin ne Ya tilastawa matar, sai suka yi jima'i.
ya tilasta mata.
Haka ne?
Na'am.
Da suka yi jima'i, to yaya hukuncin wannan?
Na'am.
Hukuncin wannan, matar ba ta da laifi.
Na'am.
Amma za ta rama azumi ɗaya.
Na'am.
Shi mijin kuma zai rama azumi ɗaya, bayan ya rama azumi ɗaya kuma zai ce da miskinai guda 60. Bayan kuma watan Ramadana kuma zai sake yin azumin wata 2 a jere.
Na'am.
Saboda ya ɓata azumi ɗaya.
Na'am.
Kuma a hakan ma fa wannan neman abuwan Allah ne, har yanzu ko da zai azumin shekara ba zai biya wannan guda ɗayan ba kuma.
Na'am.
Shi yasa ba a wasa da azumin watan Ramadana.
Na'am.
Mutane su yi haƙuri da iyalansu da sha'awace-sha'awacensu, su yi haƙuri wannan watan. Wannan watan fa idan aka ce yau an samu watan Ramadana a sama, a lokacin fa Allah zai ce a buɗe kofofin aljanna gaba ɗaya.
Na'am.
A rufe kofofin wuta gaba ɗaya. ‘Yan matan aljanna ku ɗauki ado, a ringa talbiya da zikiri, tasbih da tamid da talid da takbir. Allah zai ce wa mala'ika Jibril, ka sauko duniyan nan ka buɗe fuka-fukanka gaba ɗaya.
Na'am.
Saboda watan Ramadana, watan rahama ya shigo.
Na'am.
Kawai sai kai ki haƙura a wata guda ɗayan nan, sai ka ce sai ka yi amfani da matarka, to ga hukuncinka.
Na'am.
Na'am.
Mai tambaya na uku kuma, akarmakallahu, akan tawassali ne da annabi. Ko kuma mu ce tawassali.
Na'am.
Mutum ya aiki ya yi tawassali da aikinsa shine mafi a'ala, ko kuma ya yi da annabi, wanne ne mafi a'ala, akarmakallahu?
Tawassali, idan aka ce tawassali, abinda ake nufin da tawassul shine tsani. Ina fata an gane. Tsanin da zai kai ka ya zuwa ga wato wani rahama, ko kuma ya sada ka da hadaratul ilahiyya, ko kuma wani biyan buƙatar ka, wannan tsanin ya zama shine biyan buƙatar ka. Ina fata an gane. Shine ma'anar tawassul. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtagu ilaihi alwasila. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, kuma ku ne ku dogara, ku riƙi wannan hanya ya zamanto wanda zai sada ku da Allah. Wabtagu, nema ne anan ake nufi. Ina fata an gane. Ku nemi hanyar da zai sada ku da Allah. Babu hanyar da zai sada ka da hadratul ilahiyya irin hanyar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan aka ce tawassul, babi ta biyu shine, misali, sai ka buɗi bakinka ka ce, ya Allah, na yi aiki kaza, ko na yi bohol, ko na gina islamiyya, ko kuma ga irin aikin alkhairin da ne, ya Allah, dan wannan aikin ka biya mun bukatata. Ma'ana aikinka kana son ya zamanto maka tsani na biyan bukatunka. Wannan ƙofa ta biyu kenan. Kofa ta uku kuma, at-tawassul shine zaka iya yin tawassali da, wato ina fata an gane, ɗakin Ka'aba, ka ce, ya Allah, biya mun bukatata dan ɗakin ka ɗin nan alfarmansa. Ko kuma ka ce, ya Allah, dan ibadan da musulmai suke yi a cikin watan Ramadana, dan wannan ibadan, ya Allah, ka biya mun bukatuna. Ko kuma ka ce, aikin hajjin da musulmai suka yi na bana, ya Allah, ina tawassali da shi, ya Allah, ka biya mun bukatuna. Ko kuma ka ce, ya Allah, ina tawassali da aikin da almajirai suke yi na karantarwa da karatun Kur'anin da ake yi, ya Allah, ina tawassali da shi. Ko kuma ka ce, ya Allah, ina tawassali da Annabi Muhammad. To duk abin da muka irga ɗin nan sunansu tawassuli. To wane tawassali ne yafi kowanne? Ku saurara ku ji sosai. Wane tawassali ne yafi kowanne tawassali? Misali, idan ka ce, ya Allah, aikina na alkhairi kaza da na yi, ina son ka biya mun bukatuna dan wannan aikin. A nan musulmi, kai kana da yaƙinin aikin da kai ɗin ya karbu ko baka da yaƙini?
Baka da shi.
Kana under question mark ne. Aikin naka ya karbu ko bai karbu ba, kana da yaƙini, baka da yaƙini? Haka ne? Misali, ka gina islamiyya ka bayar dan Allah, ka gina masallaci dan Allah, ka tona bohol dan Allah. To kai kayi dan Allah, ya karbu a wajen Allah ko bai karbu ba? Ka san da haka ko baka san da haka ba? Baka da yaƙinin ya karbu. Haka ne?
Na'am.
To, na biyu, za ka iya yin tawassali da ɗakin Ka'aba, alfarman ɗakin Ka'aba, ya Allah biya mun buƙata, ko alfarman Kur'ani, ya Allah biya mun buƙata. Ka san Kur'ani da ɗakin Ka'aba sun fi aikinka, domin su ɗin karbabbu ne ai. Haka ne?
Na'am.
To, na gaba kuma, tawassali na gaba kuma, sai ka ce, ya Allah, ina tawassali da Annabi Muhammad. Kai ka san Annabi Muhammad ya fi Kur'ani, ya fi ɗakin Ka'aba. Haka ne ko ba haka ba? Aikinka kuma, duk aikin da kai na alkhairi bai kai ɗakin Ka'aba ba, duk aikinka na alkhairi kuma bai kai Kur'ani ba. Shi Annabi kuma shi ya zo ya nuna ma alfarman waɗannan wuraren. Haka ne?
Na'am.
Na'am. To, a nan mai hankali in zai yi tawassuli zai ce, ya Allah biya mun bukatuna, ba zai kawo aikinsa ba.
Na'am.
Saboda me yasa? Aikinka yana under question mark, ya karbu ko bai karbu ba, baka da tabbas. Sai dai za ka iya yin tawassuli ka ce, ya Allah, ina tawassuli da annabawanka, ya Allah, ina tawassuli da ɗakin Ka'aba, ya Allah, ina tawassul da Kur'aninka da littattafan da ka saukar irin su At-Taura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim wa Musa, ina tawassali da su, ya Allah, ka biya min bukatuna. Is correct, tawassalinka yayi. Amma tawassali wanda ya fi kowane tawassali shine tawassali da Annabi Muhammad. A yayin da ka ɗaga hannayenka ka ce, ya Allah, bukatuna kaza ɗin nan, na yi ta addu'a, Na yi ta addu'a bai yi ba, kai min dan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
It's a correct. It's good. Very good. Very, very correct. Wannan shine tawassalin da yafi kowane tawassali inganci. Saboda me yasa? Shugabanmu Annabi Muhammad, shi ɗin a jikin karan kansa da aikinsa da saƙon da ya zo da shi ɗin da labarinsa gaba ɗaya ba kokonto.
Na'am.
Haka ne? Duk wani abun za ka iya sa kokonto, amma labarin Annabi ya zo duniya ya rayu, akwai kokonto a ciki? Annabi shi ya zo da Kur'ani, akwai kokonto a ciki? Annabi shi ya zo da sallah, akwai kokonto a ciki? Annabi ya rayu a Makka, ya rayu a Madina, a tsakanin Makka da Madina ya yi rayuwa, akwai kokonto? Kabarinsa yana Madina, akwai kokonto? To annabin nan shine shugaban annabawa da manzanni gaba ɗaya, akwai kokonto akan haka? Babu a duniya kakara wanda ya kai manzan Allah daraja. Akwai kokonto akan wannan? Babu wanda Allah ya yarda da shi, ko wani aiki, ko ɗakin Ka'aba, ko wani Lauhul Mahfuz, ko alkalamin kudura, ko rafurafu, ko Baitul Izza, ko mala'ikun da suke cikin sammai, ba yaddadde a gurin Allah irin Annabi Muhammad. To aikin ka ɗin kwatanta shi da Annabi, waye a gaba? To ashe ya kamata aikinka akwai kokonton kai tawassali da shi, ka bar aikinka, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ka bar abin da kake kokontonsa ka koma kan abin da baka kokontonsa, kai tawassali da Annabi kawai ka huta. An yi tawassalin da shi? Wannan shine tambaya.
Na'am.
Ina fata an gane. An yi tawassalin da shi. Waye ko labari ne? A'a, ba labari ba ne, an yi da shi.
Na'am.
Wani makaho ne ya zo, Imam Muslim ya kawo hadisin, makahon ya zo wajen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce masa, ya Rasulallah, idanuwa na bana gani, duniyan nan ina so in gan shi. Sai Annabi ya ce masa, ka je ka yi alwala, idan ka yi alwala ka yi raka'a biyu, idan ka yi raka'a biyu, bayan ka yi sallama ka ɗaga hannayenka ka ce, ya Allah, ka buɗa min idanuwata dan Annabi Muhammad. Waye ba da wannan umarnin? Annabi Muhammad ne. Umarnin manzon Allah kuma ka saba wa umarninsa kamar ka saba wa umarnin Allah. Man yuti rasula faqad ata Allah. Ina fata an gane. Wanda ya bi manzon Allah kamar ya bi Allah. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sannan ati'u Allah wa ati'u rasula. Sannan Allah ta'ala da kansa ya faɗa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abin da ya zo muku da shi ku riƙe shi, wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ashe manzon Allah shi da kansa ya ba da umarni ma makawo, ya ce ka je ka ce wa Allah, ka ɗaga hannayenka ka ce wa Allah ya buɗa maka idanuwanka dan ni Annabi Muhammad. Da makahon ya je haka, sai idanuwansa ya buɗu dan Annabi Muhammad. An samu tawassali ko ba a samu ba? To wane hujja kake jira bayan wannan?
Babu.
Wane dalili kake nema bayan wannan? Aikin duniya gaba ɗaya ka haɗa da masu gina islamiyya, da masu gina masallaci, da masu bohol, da waɗanda suka tona rijiya, da waɗanda suka yi sadaka, da waɗanda suka yanta bayi, duk aiki na gari ka haɗa, akwai aikin da ya kai darajan kwatankwacin farcen Annabi Muhammad? Akwai aikin da yake samun yadda a gurin Allah saba da yaddan da Allah ya yi wa Annabi Muhammad? To ai sai ka bar aikin ka kai tawassali da abin da yafi ƙarfin aikin ka, shine Annabi Muhammad. An fahimci karatu? To bayan Annabi ya ba da umarni, mun samu wannan labarin, hadisin ingantacce ne. Annabi Adam kuma shi da kansa, kakanmu wanda shine farkon wannan al'ummar, ya yi tawassali da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Adam kowa ya sani a aljanna ya rayu, shi da matarsa Hawwa'u. Haka ne?
Na'am.
Allah ta'ala ya sa musu doka a cikin aljanna, ya ce musu ku ci duk abin da kuke so a cikin aljanna, amma wala takraba hadhihi shajarata. Ya nuna musu itaciya wacce take cikin aljanna, wannan ne kadai, kada ku ci wannan itaciyar. Shi Allah dama yana so ya jarrabe ka, zai kawo maka ka'idan wani abu.
Na'am.
Ina fata an gane. Ka'ida kamar zina.
Da wanda ya aure ya sadu da matarsa da wanda ya zina, ai duk kala ɗaya ne. Haka ne? Ku fahimci karatun fa, ai abin duk kala ɗaya ne. Amma me yasa Allah ya haramta zinan?
Ba halatta.
Me yasa?
To, ba sadaki.
Na?
Ba sadaki.
Eh, ba sadaki, ba izini na iyayen. Amma ai matar ma mace ce, nakan ma mace ce, kai din ma namiji ne, wancan wanda ya zinan ma namiji ne. Amma me yasa Allah ya haramta zinan? Saboda zai ɓata nasaba gaba ɗaya. Ina fata an gane, in an ce wannan ɗan zina ne, shi ma ba zai ji daɗi ba, wani ma ba zai ga daɗin abin ba. Haka ne? In an ce wannan ɗan zina ne, zai iya zamanto wannan mutumin ko a ina bai da kunya. Ma'ana a cikin mutane za ka same shi, wato hankalinsa a tashe yake. Shi yasa kada a bata nasaba, sai Allah ya ce fankihuhunna bi izni ahlihinna, ku auri mata, ina fata an gane, da izinin iyayensu, sannan ku ba su sadakinsu. Ina fata an gane. To Allah yana jarraban mutane, idan yana son ya sa ka wuta sai ya jarrabe ka da zina. Duk mazinaci a yayin da yake yin zina bai da imani, in ji manzon Allah.
Sallallahu.
Saboda me yasa? Yana aikata haramun ne mutlaq. Wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. To Annabi Adam alaihi salam, Allah ya jarrabe shi da cin itaciya a cikin aljanna. Ina so in baku kissar tawassulin Annabi Adam ne. Tambayan mun faɗaɗa ta ne saboda me yasa? Nan gaba kada mu sake maimaita ta. Ina fata an gane. Kuma duk mai saurari idan ya ji ya tabbatar da cewa dala'il aka kawo masa, ba maganan butu burutsu aka yi masa ba. An fahimci karatun? Annabi Adam alaihi salam, Allah ya ce masa karkace wannan itaciyar, kai da matarka ku rayu a cikin aljanna, ku ci abin da kuka ga dama, amma banda wannan itaciyar. Allah yana so ya jarrabe su. Me zai faru? Shedan dama shi ma a cikin aljannan yake tukun Allah ya kore shi. Sai shedan ya zo ya sa wa Annabi Adam waswasi. To anan abin tambayan, aljannan ya je masa waswasi ko kuma ta waje masa waswasin? Ina fata na ganewa. Tunda shi aljannan an kore shi, ai shi shedan din. To ta yaya yayi wa Annabi Adam din waswasi?
To.
Ma'ana ya sa wa Annabi Adam kokonto akan wannan itaciyar da Allah ya ce kar ku ci. Shi Annabi Adam da matarsa suna son su ci itaciyar, amma shaidan ne ya jefa musu wannan ƙaunar itacen. Kamar yadda kana zaune haka a nan duniyan, ka taba ganin shaidan? Ka taba ganin shaidan?
Baka taba.
Baka taba ganin sa ba. Amma me zai iya jefa maka? Menene? Waswasi. Sallan nan anya na yi daidai kuwa? Kai, ban yi daidai ba. Ɗaharan nan na yi daidai kuwa? Kai, ban yi daidai ba. Rakawoyin nan sun fita dai, kai, anya kuwa raka'a nan daidai ne? Anya ba zan je in sha giya ba kuwa? Anya ba zan je in yi zina ba kuwa? Anya ba zan je? Shedan ne yake sa maka waswasi a cikin zuciyarka, yana tunzura ka akan ka je ka saba wa Allah. Ina fata an gane. To a wannan lokacin shi shedan baka ganin sa, amma shi yana kallon ka. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haisu La tarawun.
wa qabiluhu la tarawnahu.
To wannan ayan yana tabbatar maka da cewa shedan yana kallon ka duk inda kake. Shedan yana tare da kai, kai dan adam, duk inda kake, kuma kowa yana da shedan nasa. Ina fata an gane. To shi Annabi Adam alayhi salam a matsayinsa shine shugabanmu, shine farkon dan adam, shine ma Adam din, dukkan jikokinsa ne duniya. Kuma a duniya lokacin ba kowa, wasu halittu ne a duniya, ba aljanu bane, ba mala'iku bane, wani halittu ne kadai suke rayuwa a duniya. Shi Annabi Adam a wannan lokacin, shi da matarsa su kadai ne ‘yan adam, su biyu ne kadai, ba wani, su kadai ne, su ma a aljanna suke. Sai shaidan ya ce, ya sa musu waswasi, ya ce musu menene wannan itacen da Allah ya ce kar ku ci? Kun san dalili abin da ya sa ya ce kar ku ci wannan itaciyar? In kun ci itacen za ku zama masu dawwama a cikin aljanna, ku ci gaba da jin daɗi. Ni da ya kore ni a cikin aljanna ma dan ban ci itacen ba ne. Ka ji ba? Ni da ya shi bai san laifinsa ba, laifinsa ba bai yi wa Annabi Adam sujada ba ne aka kore shi, ya sani, amma ya ɓoye laifinsa, kamar yadda yanzu mutum sai ya take laifinsa ya faɗi laifin wasu. Ina mata gane. Kamar haka shaidan ya take laifinsa ya ce wa Annabi Adam, Ai abin da yasa Allah ya hane ku cin wannan itaciyar, wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Wa qasamahuma, Annabi Adam da bai yadda ba sai ya rantse wa Annabi Adam, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Yace na rantse da Allah. Ka san mutumin kirki in aka rantse masa ai zai yadda. Wa qasamahuma, ya rantse musu ya ce inni lakuma laminan nasihin, wallahi ni mai nasiha ne a gare ku. In kun ci wannan itacen za ku zama madawwama a cikin aljanna, in ba ku ci ba Allah zai fidda ku. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Fadallahuma bi gurur, ya rudar da su da me? Da wannan abin da ya gaya musu na zoliyarsu, zoliyarsu yayi. Shi yasa mu ƴan adam raunin mu ya kai shedan yana iya zoliyar mu, sai ya sa ma girman kai, kai da ba komai ba sai a ce kai mai mai mai, sai yawa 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 yawa, kuma kai ba mai ba ne. An gane ai? A ya lat ya lat ya lat, yawa sannunku, kai kuma ba ya lat ba ne, ko Sudan baka taba zuwa ba. Ragamar shedan ne ai. Ina mata an gane. Ko kuma a zo a zuga ka a ce kai ku nan kuna jin daɗi fa, kai kana jin daɗi, ka ga yadda ka zama kuwa, wallahi ai mun gode wa Allah. Ka ɗauki wannan zoliyan da gaske ne. Ina fata an gane. To kamar haka ne shedan haka yake zoliyar mutane. Zoliya dama asalinsa aikin shedan ne. Baka gani ba ne da kafin Monday Market ya tuko ne, lokacin da Monday Market suke cikin ni'ima, suke cikin kasuwancinsu, suna cikin falalansu, idan mutum bai haukace ba in ya shiga Monday Market su suke haukatar da shi. Misali irin wanda ya fara zama mahaukaci, mahaukacin nan inda yana zuwa Monday Market to za su karasar da shi. Da me? Da zoliya da wasa. Ina fata an gane. Hatta akwai waɗanda a Monday Market za su kira wanda ya fara zama karkum karkum ɗin nan, su kira shi su aje su siya masa nama kawai dan su ringa zoliyarsa suna shan dariya. To haka aikin shaidan ne duk wannan zoliyar. Ina fata an gane.
Na'am.
Zoliya shaidan ne asalin aikinsa zoliya ne. Da zoliya kuma sai ya sa maka girman kai. Daga girman kai sai ka zama maƙaryaci, daga maƙaryaci sai ka zama mugu, daga mugu sai ka zama mahasadi, daga mahasadi sai ka zama mai kage, daga mai kage haka dai zaka ringa tafiya kana cikin aikin shaidan. Ina fata an gane.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce wala kad adalla minkum jibillan kasira afalam takunu taqiluna. Ya halaka da ire-iren mutane ire-iren ku da yawa. Adawa waye sa musu girman kai? Suka ce sun fi kowa ƙarfi. Samudawa waye sa musu girman kai? Suka ce sun fi wakalu man ashaddu minna quwwa. Har suna yi wa Allah ma gadaran waye kai su ƙarfi. Duk aikin shaidan ne. Ina fata an gane.
Na'am.
To shaidan daga cikin zoliya da rudun da ya sa wa Annabi Adam a wannan lokacin da waswasi ne. Fa waswasa lahum ash-shaytanu liyubdiya lahuma ma uriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma lamina an-nasihin fadallahuma bi gurur. Sai ya rudar da su, suka yadda da maganar. Annabi Adam alayhi salam ya ce shi ba zai ci ɗan itacen ba, yana ƙoƙonto. Amma ita Hawwawu matarsa ta yi sai ta yi sauri ta cire ɗan itacen da Allah ya ce kar su ci a cikin aljanna. Ita Hawwawu ita ta fara cirowa ta ci, tana ci ita aka fara saukarwa. Aka ce a saukar da ita da wuri, dama aljanna tana sama na bakwai ne. Aka ce a saukar da ita da wuri ta zo nan duniyan, ba dan komai ba, tana ci ta fara jinin haila. Da bata ci wannan itaciyar ba, da mata ba za su yi jinin haila ba. An gane?
Na'am.
Annabi Adam da ya ga matarsa ta ci, kasan soyayya tsakanin mace da namiji, ina fata an gane.
Na'am.
Sai shi ma ya ɗauko zai ci. Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce a riƙe wuyarsa kar ya haɗiya, amma ya jefa a bakinsa. A riƙe wuyarsa kar ya haɗiya. Dan me yasa? Saboda girmama Annabi Muhammad da sauran annabawa. Annabi Adam zai fit, Annabi Adam Allah ya tabbatar zuriyarsa a nan za a samu annabawa har Annabi Muhammad ya fito a zuriyarsa. To inda an bar shi ya cinye wannan abun ya haɗaya, to shi ma zai fara jinin haila. Da duk ɗan namiji sai ya yi jinin haila. Yan da ya kura ya sha. Wa yazu billah. Eh, kida kura fa. Eh, sai na batiya.
Tindi ni mangilau. Da sai a ce malam ya baka fito masallaci ba fa, ai jininsa ne ya zo. Kaga abun ba daɗi, ba daɗin faɗa. To shi yasa shi Allah ya girmama ɗan adam a cikin ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fasal. To a nan ne dai misali zaka ɗauka annabi Adam, shi ma Allah ya ce ya sauko, ka sauka kasa, ka bar aljanna. Dan saboda lokacin da abin ya faru, Hawwa'u aka fara saukarwa, shi ya sauka. Hawwa'u aka saukar da ita a Jidda, a nan ƙasar Makka. Shi yasa wannan Jiddan ake ce da shi, in mace mai suna Hawwa ne sai a ce mata mai Jidda. A nan aka samu yawa lakabin kenan. Shi annabi Adam an saukar da shi a can wajajen Hindiyan, ina fata an gane, a can wajen Hindiyan aka saukar da shi. To da aka saukar da su wajaje daban-daban, kaga aikin shaidan ya hau kansu ai. Babin tawassulin fa tun ɗazu nake so in kawo ku tiran tiran yadda annabi Adam ya yi kamun kafa da annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Shekaru 100 suka yi ba su hadda matarsa ba, kowa yana nan. Sai Allah ya saukar da ɗakin Ka'aba, da babu ɗakin Ka'aba, ina fata an gane.
Na'am.
Bayan Allah ya saukar da shi sai ya ce inni ukhbitun minka baitan, zan saukar da ɗaki tare da kai, ɗaki na a nan za ku yi ibada, za ku haifafa, zuriyarka za ta yi yawa, nan shine cibiyarku na musulmai gaba ɗaya. Zan saukar da ɗakin Ka'aba. Aka saukar da ɗakin Ka'aba, sai Allah ya faranta hajji a wannan shekarar.
Na'am.
Sai ya ce wa annabi Adam, ka je kai da matarka, su biyu ne a duniya ba, babu kowa ba, ka je kai da matarka ku haɗu ku yi aikin hajji. Sai suka haɗu a nan Makka, da suka haɗu a wajen dutsen Safa da Marwan nan, sai annabi Adam ya ɗaga hannayensa ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, ina tawassali da annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kuskuren da muka yi maka a aljanna ka yafe mu. Ina fata an gane.
Na'am.
Kuskuren da muka yi maka da muka ce maka, muka ce mana kar wala takraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin, kada mu kusanci itaciyar nan za mu kasance a cikin azzalimai, to mun zalunci kanmu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Ka gafarta mana ya Allah. A ƙarƙashin fatalaqa Adam min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur. To a nan ne annabi Adam da ya roki Allah da sunan annabi Muhammad, ya Allah ka gafarta min dan alfarman annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya juyo kan annabi Adam yake tambayarsa, yake ce masa, ya Adam, kaifa arabta Muhammad?
Sallallahu
Ta yaya ka gane annabi Muhammad? Walam akhluquhu, ban halicce shi ba. Ta yaya ka gane shi har ka kama sunansa ka ce in yafe maka dan shi? Sai Allah ta'ala ya ce wa annabi Adam, ta yaya ka gane shi? Annabi Adam sai ya ce, lamma khalaqtani biyadayka, lokacin da ka halicce ni da hannayenka, wa nafakhta fiyya min ruhik, yadda ka butsa min rai daga jikin zatinka, farafa'tu ra'asi, da na ɗago kaina, fara'aitu, sai na kalla jikin al'arshi gaba ɗaya an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan annabi Adam ya kalla a jikin al'arshi sunan annabi Muhammad. To a lokacin ma ya yi mamaki. To shine annabi Adam sai ya tuno da manzon Allah, sai ya ce ya Allah ka gafarta min kuskuren da muka yi maka ni da matana dan alfarman annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ta'ala ya ce wa annabi Adam, walaula Muhammad, in ba dan annabi Muhammad ba, wa fi riwaya, a wata riwaya, walaulahu, in ba dan shi annabi Muhammad ba, ma khalaqtuka, da ban halicce ka ba kai annabi Adam. Dan haka na gafarta maka dan alfarman annabi Muhammad. Allah ya gafarta wa annabi Adam dan alfarman annabi Muhammad. Kaga annabi Adam shi ya fara tawassali da manzon Allah, ina fata an gane.
Allah ya datar da mu.
Amin.
To wannan shine akan tawassuli.
Na'am.
Akwai wani tambaya ne?
Sai gobe ya karama kallah.
To sai gobe ko?
Insha Allah.
To za mu shiga karatunmu a hukunce-hukunce na azumin.
Na'am. Na'am.
Har yanzu ba mu gama da shi ba.
Na'am.
Akwai hukunce-hukunce da yawa wanda ya kamata musulmanmu su dogara da shi.
Na'am.
Shi azumi abu ne wanda ya kasance musulmi in yana so ya tabbatu akan wato ladansa gaba ɗaya, to ya bi ka'idodin kuma gaba ɗaya.
Na'am.
Jiya muna magana akan wanda ya hau jirgi ko?
Na'am.
Hukumu man aqalat bihi tahiratu inda al-azan al-maghrib. Hukuncin wanda ya zamanto ya hau jirgi, amma a wannan lokacin da ya hau jirgi sai ya tarar da an yi magarba.
Na'am.
Ina fata an gane, au ko kuma an kira sallar magarba.
Na'am.
Iza uzina al-maghribu fa aftara thumma akalat bihi at-ta'iratu fara ash-shamsu.
Na'am.
Bayan ya sha ruwa, jirgi ya daga, sai ya kuma ya sake ganin rana a cikin sama. Ina fata an gane.
Na'am.
Mutum ne daidai mangariba ya sha ruwa, jirgi ya ɗauke su, jirgi da ya ɗaga sai ya ga rana.
Ba ta faɗi ba.
Zai sa kokonto ko ba zai sa kokonto ba?
Zai sa.
To a wannan lokaci abin da aka faɗa masa shine fa yukmilu fitrahu, ya ci gaba da shan ruwansa, ya ci gaba da cin abincinsa.
Na'am.
Wasiyamuhu sahihun, azumin sa lafiya kalau, kaulan wahidan inda masha'ikhina.
Alhamdulillah.
Wannan shine zance guda ɗaya da dukkan shehunan malamai suka tabbatu aka. Ina fata an gane.
Na'am.
Waiza aqalat at-ta'iratu qubayla al-adhan al-maghribi walau bid-daqiqatin, lokacin da kuma mutum ya hau jirgi, jirgi ya tashi da shi, bai wuce minti guda ɗaya ba, au guda biyu, au minti 10 ya rage za a kirawo magariba a sha ruwa. Ina fata an gane.
Na'am.
Shi a tunaninsa ba zai wuce minti 10 ba za a sha ruwa. Sun mara shamsu, sannan sai ya ga rana bayan jirgi ya tashi da su.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Fayumsiku walau uzina al-maghriba aw walau uzina al-maghriba fil balad alladhi safara minhu. Dole ne ba zai sha ruwa ba ko da an kira magariba, mutane sun sha ruwa a garin da ya baro din. Ina fata an gane.
Na'am.
An gane abin da nake nufi? Dama minti 10 ne rage a kira sallah, sai ka hau jirgi. Ai a tunaninka shikenan, ai idan ka hau jirgin nan bayan minti 10 za ka iya shan ruwa. Ina fata an gane.
Na'am.
To amma sai da ka tashi zuwa sama sai ka ga rana, me ya kamata ka yi?
Rike baki.
Za ka sha ruwa?
Rike baki.
Ba za ka sha ruwa ba. To garin da ka baro kuma za ka yi tafiya, minti 1 ne rage a kira sallah, amma da ka hau jirgi kuka ɗaura sama, a sama sai ka ga rana, ba za ka sha ruwa ba. Ina fata an gane.
Na'am.
Babu yadda za ka sha ruwa, saboda me yasa? Wannan ranan da ka gani din shine yaƙinin ka kai. An fahimci karatun?
Na'am.
Yawwa. To wanda ya ɗazu arama ya kai tambaya akan wanda ya saduwa da iyalinsa a cikin watan Ramadana.
Na'am.
Wanda ya sadu da iyalinsa a cikin watan Ramadana, man jama'a ahlahu amidan muta'ammidan zakiran muqiman, wanda ya sadu da iyalinsa alhalin shi yana gida yana zaune da gangan a cikin watan Ramadana, in ya sadu da iyalinsa,
Na'am.
fa innahu yatarattabu alaihi al-umuru. Waɗannan hukunce-hukuncen dole ne a jingina su, a rufa masa, dole sai ya ɗauki wannan hukuncin.
Na'am.
Hukunci na farko, al'ismu, yana da zunubi na aikata wannan jima'in.
Na'am. Na'am.
Idza kana sawmu wajiban, idan wannan azumin watan farilla ne, watan Ramadana, dole ne sai ka biya.
Fasadu saumi, kuma ka bata azuminka. Ujubul imsaki, ina fata an gane.
Na'am.
Sannan bayan ka sadu da iyalinka da rana, wanda ya je sadu da iyalinsa da rana sai na ba da daddare ba, ai da daddaren uhilla lakum ne ai. Lailata siyamin rafasu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lakum. Na rana din ne muke magana. Bayan ka sadu da iyalinka, dole kuma ba za ka ci abinci ba. Alqada'u wal kafaratu. Za ka biya azumin kuma za ka yi kafara. Kafaratu lil jima'i, wanda ya yi jima'i da matarsa, kafaransa shine itukur raqaba, zai yanta baiwa. Ina fata an gane.
In yana da ita.
Fa iza lam yajid, idan bai samu baiwa ba fa, fa siyamu shahrayn mutatabi'aini, zai azumin wata 2 a jere.
Na'am.
A wadi zaudiya.
Zo.
To da ka kasa da iyalinka din, daɗin minti nawa ka ji? Amma gashi zaka sha wahalan azumin wata guda 2 a jere, ko ka nemi baiwa ka yantar. Fa in lam yastati, idan hakan ba zai iya ba fa, fa it'amu 60 miskinan, zai ce da miskinai guda 60. Wa hadhihi kafaratun ala tartib, wannan shine kafaransa a jere. A cikin biyu dole sai kai ɗaya, ka yanta baiwa ko kai azumin
61.
60?
Da ɗaya.
Da ɗaya, wancan ɗayan ma sai ka biya kuma. Za ka yi 60 a jere fa, wai a jere. Wai yau idan ne na huta, babu hutu, a jere. Wannan duk ana gaya mana girman watan azumi ne.
Na'am.
Ina ga wanda da gangan yake shan ruwa, da gangan zai ki azumi. Ina ga wanda shi kawai yana cewa ni ba zan yi azumin ba, abin da zai faru ya faru. Akwai su, musulmi ne. Ka je Lagos, kamar shekaru 12 da ya wuce na je Lagos a cikin watan Ramadana, wani taro ya kai ni wata anguwa ana ce da shi ita Abalande. Ka je ka ga wanda ba sa azumi musulmai ne, ba mamaki su ji karatun nan, kuma na sani, kuma na je na gani. Da yawa za ka gani musulmi ne baya azumi, saboda ya zama ɗan bariki, ya bar garinsu, ya bar gaban iyayensa, ya je inda ba zai ji kunyan kowa ba. Ta da koroya da Allah yana kallon ka ai. Allah yana kallon ka, littafinka yana nan na jiranka, littafinka da la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha fawajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Wallahi in azumi ya zo kana lafiyanka kalau, in baka yi azumi ba, ba wanda ya fi ka asara a wannan watan. Ina fata an gane.
Na'am.
Ba wanda ya fi ka asara. Sai a cikin azumi hukunce-hukuncensa da muka irga jiya, mun faɗi yadda mutum in yayi amai da gangan ko?
Na'am. An faɗa.
Amai da gangan yana daga ciki.
Na'am.
Sai alhijama.
Na'am. Besu.
Alhijama shine yin ƙaho.
Na'am.
Yin ƙaho, wanda za a yi masa ƙaho, mace ce ko namiji ne, alai salatu wassalamu ya ce duk wanda aka yi masa ƙaho bai da azumi. Bai da azumi. In dai an maka ƙaho baka da azumi.
Na'am.
Menene ijama? Shine ikhraju dammil fasida, a cire jinin da ya zamanto ba shi da kyau, jini mara amfani, jinin da ya zamanto ya yi espiya a jikin mutum, minal jasadi, daga jikin mutum. To akan wannan alai salatu wassalam ya ce duk wanda aka yi masa ƙaho ba shi da azumi.
Na'am.
Hadisin Khadij alayhi salatu wassalam, wanda hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito, alayhi salatu wassalam a cikin hadisin yake ce mana aftar alhajim wal mahjum.
Na'am.
Wanda aka yi wa kahon da wanda ya kahon dukkaninsu ba su da azumi.
Na'am.
Wanzami ma ya kiyaye, ko ba haka ba?
Na'am.
In wani ya ce maka kai masa ƙaho a cikin watan Ramadana, sai ka ki kai wanzami. Saboda me yasa? In kai ma baka da azumi, in ji manzon Allah, ba ma shi wanda aka yi wa ba. To wayannan duka yana daga cikin shurut na kiyaye ka'idodi na watan Ramadana.
Na'am.
Ina fata an gane. Shi azumin watan Ramadana laisa siyamu min al-akli wa shurbi, ba wai dan baka cin abinci baka shan ruwa ba shi ba ne azumi.
Innama siyamu min al-lagwi war rafasi. Abinda ake nufi da shi azumi shine ka kame kanka daga dukkan abin da ya zamanto wasanni da abin da ya zamanto fasikanci. Wannan shine abin da ake nufi da azumi. Ina fata an gane.
Na'am.
A cikin hadisin da Imam Ibn Majah ya rawaito, alaihi salatu wassalam yake ce mana: rubba sa'imin, nawa zaka samu daga cikin masu azumi, hazzuhu min siyamihi alju wal atashu, ba su da wani lada a cikin azumin su sai dai wahalan yunwa, sai dai wahalan ishirwa. Wa rubba qa'imin, nawa zaka samu daga cikin masu qiyamul laili, hazzuhu min qiyamihi as-sahru, ba za ka samu lada daga cikin abin da yake na qiyamul lailin sa ba sai dai wahala da rashin bacci. To me yake kawo haka? Kayi azumi amma ba lada, maganganun mutane. Da ka zauna a majalisa, akan da ka yi tasbih da tamid da talid da takbir, akan da ka ringa la haula, astaghfirullah, la ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ka ringa yi, sai ka ce a'a. Kai abin da za ka yi, labarin shugabanni, labarin 'yan siyasa, labarin 'yan angonku, labarin kawai ka ringa ɗauko labari. A haka ka yi ni ba ka da azumi, kawai yunwa da ishirwa ka sha. Shi kuma mai ƙiyamun laili wanda bai yi dan Allah ba, ka fito kana gaya wa mutane, ai mun kwana muna sallah, mun yi kaza, mun yi kaza. To wa kake gayawa? A wajen wa kake neman ladan?
To.
Ina fata an gane. To shi yasa a kiyaye waɗannan abubuwan gaba ɗaya daga cikin abubuwan da muke so alaihi salatu wassalam ya yi mana gargaɗi mu kiyaye su. Ina fata an gane.
Na'am.
Sai sahur. Sahur, akwai wanda suna cewa ba ma yin sahur mu. To ka manta ne ai da ka sani da ka yi sahur.
Na'am.
Sayyidina Abdullahi ibn Haris shi yake cewa an rajulin min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallama, wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi yake cewa dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wa sallama, na shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa huwa yatasahharu, na shiga wajen annabi sai na gan shi yana yin sahur. Faqala, sai annabi ya ce innaha barakatun, ai albarka ce a cikin sahur. A'takumullahu iyyaha fala tad'uhu, Allah ya ba ku yin sahur, dan haka kada ku bar yin sahur, ku ci gaba da yin sahur. Allah ya ba wa al'ummar Annabi Muhammad Hadisin sayyidina Abdullahi ibn Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce salasatun laysa alaihim hisabun fiha fi ma ta'imu, waɗanda suke da halaye guda uku, mutum uku ba su da laifi a cikin duk abin da suka ci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina fata an gane.
Na'am.
Iza kana halalan, in ya kasance halalin suka ci. Sai aka ce as-sa'imu, wanda ya azumi, duk abin da ya ci in halalin ne ba shi da laifi. Ina fata an gane.
Na'am.
Wal mutasahhiru, haka kuma mai yi sahur, duk abin da ya ci halalin sa ya ci. Ina fata an gane.
Na'am.
Wal murabitu fi sabilillahi, haka kuma wanda ya zamanto yana jiran kayan musulmai, yana gadin kayan musulmai. Ina fata an gane, a lokacin da ake yaƙi ko kuma makamancin haka. Sahur, daga cikin hadisin sayyidina Abdullahi Ibn Umar alayhi salatu wassalam ya ce tasahharu walau bi jur'atin min ma'in. Ina fata an gane.
Na'am.
Ku yi sahur koda da kurban ruwa guda ɗaya ne. Kaga ana nuna maka kada ka yi kwanta ba ka yi sahur ba. In ka tashi, kar ka ce ciwon ciki ne in na ci abinci, a'a, ka sha ko ruwa kurba ɗaya, in ji manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga duka ana kwadaitar da mu menene? Sahur.
Na'am.
A cikin riwayan da Imamu Bazzari ya rawaito hadisin Sa'ib ibn Yazid, abin da ya sa muka kawo hadisinsa, ka ji Yazid a ciki ko?
Na'am.
Ibn Yazid, da Yazid din da ya kawo hadisin da ba za mu karɓa ba. Ina fata an gane. Yazid din mugu ne.
Dan Muawiya ko?
Shi Yazid shine dan Muawiya.
Na'am.
Muawiya shine dan Abu Sufyan.
Na'am.
Su zurriyarsu, su Abu Sufyan, su Muawiya din, maganan gaskiya sun taimaki manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Amma jikan Muawiya, jikan Abu Sufyan, Muawiya dan Abu Sufyan ne. Ina fata an gane.
Na'am.
Yazid dan Muawiya ne. Muawiya din shi yana da halaye masu kyau.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Kuma akwai auratayya tsakaninsu da gidan manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Amma shi Yazidu, duk malaman duniya sun tabbatar da cewa mutum ne mugu wanda baya son annabi da zuriyarsa.
Na'am. La hawla wala quwwata.
Ina fata an gane. Mutumin da baya son manzon Allah, mu al'ummar annabi za mu so shi? A da lokacin Yazidu fa, a zamaninsa, idan an ce, idan ana kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, me gaban?
Ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadar rasulullah ba. To a zamanin Yazidu, idan ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, a take zai ce a kashe ka.
La hawla wala quwwata.
Kuma wai musulmi ne wai. Za ka la'anci gidan manzon Allah ne.
La hawla wala quwwata.
Ina fata an gane, shi aikinsa kenan. Shi ne wanda
Ya kashe Imam Hussein ba?
Ya kashe jikokin manzon Allah bila adadin.
Na'am.
Ina fata an gane, maganansa ma ba ma so mu ka in ba dan karatu ya biyo sunan wani wanda ya kama da shi ba. Shi yasa a duniyar musulmai har yanzu in ka je anguwannin musulmai da garuruwan musulmai, in ka ce kana neman mai suna Yazidu, yana da wahala. A masallacin akwai mai suna Yazidu? Shek Yazidu ko Alhaji Yazidu, ina fata an gane, ko Malam Yazidu ko Gwani Yazidu ko Sarki Yazidu, ka taba ji? Musulmai sun yi fatali da shi saboda me yasa? Irin muguntan da ya tanada wa gidan manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Allah ya dishi haskensa, sunansa ma wani bai taba ji ba in ba da irin wannan kwatancen ba. Ina fata an gane. Akwai wanda ba sa son annabi da gaske, kuma musulmi ne, kuma shine a lokacin yake kiran kansa Amirul Muminin, shine halifa, yana kiran kansa shine halifan musulmai a wannan lokacin, a lokacin da musulunci ya shiga cikin wani yanayi. Ina fata an gane.
Na'am.
To shi wannan Ibnu Yazid aka ce.
Na'am.
Ina fata an gane. Sa'ib Ibnu Yazid sahabi ne ingantacce shi din, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni'mas sahur aw suhur. Zaka iya cewa sahur aw suhur, ina fata an gane.
Na'am.
Duka larabcin zai baka abin da ake buƙata, daidai ne. Ni'mas suhur at-tamru, madalla da sahur da dabino, wanda zai yi sahur da dabino, annabi ya ce madalla da wanda yake yin haka. Wa qala alayhi salatu wassalam, ya ce yarhamullahu almutasahhirina, Allah yana yi wa masu yin sahur rahama. Ina masu bacci da suke cewa ba sa sahur? Ka taba jin haka? An karantar da kai falalan sahur? To daga cikin sahur, bari ka ji irin falalansa. Idan kana yin sahur, akwai wasu cututtukan da maganinsu shine abincin sahur. Ina fata an gane. Ko kuma ruwan sahur su ne maganinsu. Wayannan cututtukan Allah zai yaye maka su. Musulmai suke koyi da halaye, ina fata an gane, da ɗabi'u da koyarwa irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma an kace ni na kwanta ba zan yi sahur ba, a mu muka ci da daddare fa shikenan fa, mu ba ma sahur, kamar wani abin burgewa. Kuma wanda yake yin sahur, kar ya ɗauka abincin sahur nasa ne yake hana shi yunwa. Kai ma kai haka kayi kuskure a cikin tauhidinka. An gane ko? Azumi fa ba wai abincin buɗe baki ko abincin da zaka ci da daddare ko abincin sahur ba shi ba ne yake sa ka ba zaka ji yunwa ba. A'a, Allah ne yake ba wa yunwa umarni. Aikin ki za mu dakatar da shi akan wasu, wasu kuma za ki ɗan taɓa su a wannan watan. Haka Allah yake bawa, don yunwa halittan Allah ne, ishirwa halittan Allah ne. To Allah yana ɗauke su da kudurarsa da isansa a jikin halittunsa. Ina fata an gane. Ba wai abinci da baka gani ba ne, mutum ba lafiya bai mutu ba, baya cin abinci baya sha, yayi sati biyu uku kuma Kuma yana nan raye kuma ba lafiya.
Wallahi.
Na yawwa yawwa, masha Allah. To haka yunwa Allah yake kore shi. A cikin sahabbai akwai wanda ba sa jin yunwa, wanda ba za su ci abinci ba su yi ni su kwana, akwai su. Shugabanmu Annabi Muhammad kan Shine ƙofa ta farko. Sai kwana 3 bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba. Eh mana. Sahabbai suka yi mamaki, sai ya ce, "A'a, kar ku yi mamaki. Allah yana ciyar da ni, yana shayar da ni a cikin kudurarsa." To don haka azuminmu kada mu sa wani kokonto a ciki, azuminmu kada mu jingina shi da abincin da muke ci, wai shine zai kawo mana wai ɗaukin wani yunwa. A'a, Allah ne yake kawo ɗaukin yunwa. Ina fata an gane. Baka gani ba ne wani yana ci, yana ci, yana ci a yini so uku, so huɗu, amma azumi ya zo so ɗaya in ya ci ya ishe shi ba? Ashe tasarrufin Allah ne. Ina fata an gane. Baka ga wani in ya zo buɗe baki ba, ga waina a gefe, ga fanke a gefe, ga farfesu a gefe, ga kankana a gefe, ga ruwa a gefe, ga madara a gefe, ga shayi a gefe, ga ganda a duk shi kadai. Wai baya so ya rame ne. Ai kai ibada ka rame, ka rame din ma, wannan ma wata yaddan Allah ne. Wallahi tallahi yaddan Allah ne. Biya gum kullum so kurub gum, jikinka baya canzawa. To ta yaya aka yi ibadan anya ya shiga jikinka kuwa?
Akwai ayar tambaya.
Wanda ya yi wannan kwamatalan abincin da wanda ya ci dabino ya sha kunu ya ɗan ci abincinsa duk ɗaya kuke. Cinu ya dara lenu isan ma bayan gida za ku tafi duka. To don haka a sa ikhlasi da tauhidi da neman yardan Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya ɗaukaka addininsa.
Amin.
Allah ya karya kafirai da kafircinsu, munafukai da munafurcinsu. Allah ya ƙara mana, ya dada mana imani, ya karɓa mana addu'o'inmu. Gobe insha Allah, kamar yadda muka amsa tambayoyin haka, gobe za mu amsa wasu tambayoyin kuma za mu ci gaba da tafsirinmu. Kun ga dai ban fara tafsirin ba har yanzu. Duka wai mabuɗin tafsirin ne ake yi, amma gobe insha Allah za a tsaya a aya na nawa muka tsaya? A wani Suratul An'am ne ba? Suratul An'am, insha Allah gobe sai mu tashi. Allah ya datar da mu. Allah, na'am. Allah ya ɗaukaka addininsa, Allah ya datar da mu. Akwai ‘yan uwa da yawa sun taimaki wannan tafsirin, za mu sake musu addu'a. Daga ciki akwai Honorable Hamu, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan sola da kuke gani na masallacin nan shi ya kawo, da fankokin da muke sha ɗin nan duk shi ya kawo, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan daga ciki akwai Sheikh Kabir, abokinmu daga Kano, malami ne mai zuciya irina. Ba yaban kai nake ba, ba honorable ba ne shi, ba malami ne mai zuciya irina. Ina fata an gane, ina sake nanatawa dan wani ya ji kar ya min raddi. In kai min raddi zan nuna maka abubuwan da na yi wanda malamai da yawa ba su isa su yi ba. Ina fata an gane. Abun da nake da kuɗi idan ya zo min, malami da yawa ba zai iya yi ba. To malami ne shi ma Sheikh Kabir, mai zuciya irina. To Sheikh Kabir naira 200,000 ya aika wa wannan kwamiti na tafsiri, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Honorable Baba Shehu Gulumba, memba na Bama, ya aika gudunmuwansa naira 200,000 ne ko 150,000 ne? To ya yi kaɗan, ku gaya masa. Ƙwarai, a ba abuwa ai, ba ƴan gwamnati ba ne? Mun gode, amma zai ƙara, honorable zai ji ne, ai na san zai ji, zai dariya, zai ce zan ƙara, kuma zai ƙara ɗin. Ya ba da naira 150,000, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma na gaya masa ya ƙara. Ina fata an gane. Akwai kansilan mu na Mai Sandari, ba mu ga gudunmuwansa ba, ku gaya masa. Gullo bai sai rosa mafanza. Yawwa. Akwai kansilan mu sabo na Mai Sandari. Yawwa, shine min babi aulayi. Yawwa. Sannan akwai memba na House Rep namu, Kadiri, ya yi magana ya ce zai kawo gudunmuwansa, ba mu san menene zai kawo ba, ga Honorable Hamu yana tare da mu. To Allah ya saka masa da alkhairi. Kadiri mutumin kirki ne, kuma mutumi ne, mutumin Mai Sandari ne, mun sani. Zai yi abin da, amma ba mu san me zai, kar ya zo ya yi abin da, yawa, masallacin muke so ya zo ya yi wa fenti ko canza kafet dai ko abin da ya kamata haka. Ina fatan an gane. To addinin musulunci haka yake, wani sai ka tunatar da shi zai, wani dama yana da niyan yi. Da kuma akwai majmu'ar mu Jami'ur Rasul, ɗazu ina bibiya ina gani sama da mutum 60, mai 1,000, mai 2,000, mai 500, mai haka dai, kowa da irin iya ƙoƙarinsa ya taimaka wannan tafsirin. Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah ya bawa Najeriya zaman lafiya. Allah ya bawa jihar Borno zaman lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke mana wahaloli da masifu alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya shigo masallacin nan, Allah, kowa ga mu nan bayinka ne, kowa yana da wani buƙata nasa, wani bukatarsa ma kwata-kwata bai wuce ya ɗinka kayan sallah ba. Kaga kin jalaye ne wannan, bukatarsa kaɗan ne. Eh, inda mun san shi ma in muna iya yi sai mu ɗauka mu bashi, sai mu yi irin ta wannan Bahaushen Kano, ya ɗaga hannunsa yana roƙon Allah a bakin Kaba, ya Allah, ya Allah, 200,000 da ana bi na bashi, ya Allah, ya kawai.